Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yar gangan kashi na uku. Shi kuwa ai tuni ya shiga taitayin shi. Komai ta ce sai dai ya ɗaga mata kai amma ba magana. Jini da miyau sai zubowa suke daga bakin shi. Ita kuwa jan bataliyar ta tai suka ci gaba da zaga gari. Sai da 10 ta yi tukunna ta wuce gida. Dadi ta gani shi da Hajiya zaune suna ɗan taɓa hira. Ba ta yi musu magana ba, kawai ta wuce sama. Su ba ganin yanayin da take ne yasa ba su ce da ita komai ba. Kwance ta kan gadon shi sai juye-juye yake yi, amma bacci ya ki ɗaukar sa. Da ya rufe idanunsa sai ya ga lokacin da ta mare shi da kuma lokacin da take kaɗe mishi warning. Sosai abin ya ƙi barin ran shi, hakan ne kuma yake ƙara dugunzuma masa lissafi. Ita ma a ɓangaren ta haka ne, da ta rufe ido sai ta ji kalaman da mutumin nan na ɗazu yake gaya mata cikin kunnenta. Da ƙyar dai ta samu ta yi bacci, amma baccin bai yi wani nisa ba sosai ta tashi. Alwala ta tashi ta tafi, alwala ta tashi ta yo sallah ta dinga yi. Alwala ta tashi ta tafi ta yo sallah ta dinga yi. Sai can bayan sallar asuba wani irin nauyin bacci awon gaba da ita. Sosai take bacci sai 10 ta tashi. Shi kuwa yadda ya ga rana haka ya ga dare, ko rintsa ido bai rintsa ba. Hakan yasa wani mugun ciwon kai ya yi mishi dirar mikiya, ko daga idon shi baya iya yi sosai. Ganin shiru shiru bai fito ba ne yasa Ammi leƙowa ɗakin dan ganin ko lafiya. Halin da ta same shi ya ɗaga mata hankali, domin shi tun yana yaro idan ya fara ciwon kai sai ya yi satuttuka bai warke ba. Wani lokacin har kwanciya suke asibiti. Ti ta fita ta haɗa mishi, da ƙyar ta samu ta miƙar da shi. Suka shiga toilet. Brush ta yi mishi, ta kamo shi suka fito, sai shagwaɓa yake zuba mata ba kama hannun yaro. Tana ba shi tea ɗin yana kau da kai, da roƙo da lallabi ta samu ya sha. Bai wani sha da yawa ba ya fara yunƙurin amai. Da sauri ya tashi ya shiga toilet, aiko kamar aman jira yake ya shiga cikin toilet ɗin. Shaƙa abin yake ba ji ba gani. Ammi ce ta shiga toilet ɗin don dama ta san za a rina, dan idan ba shi da lafiya baya cin abinci, idan kuwa ya ci to ya dinga shaƙa amai kenan. Ganin yadda ya galabaita ne yasa Ammi yin saurin taro shi dan yana dab da faɗuwa. Wani irin juwa yake gani sosai, da sauri ta wanke mishi baki da jikin shi da ya bata. Bedroom ɗin ta komar da shi, ta kwantar da shi, magani ta bashi, da ƙyar shafa mai kai ta ringa yi. Aiko take bacci ya ɗauke shi. Tashi tai tana sauke ajiyar zuciya, toilet ɗin ta fara gyarawa da bedroom ɗin baki ɗaya, dan ta san idan ba shi ba sai dai su biyun nan kaɗai suke gyaran ɗakin, dan ya tsani masu aiki su gyara mishi ɗaki ko kuma su yi mishi girki, dan in dai ya ci abincin yar aiki to ya ringa shaƙa amai kenan. Shi yasa ko da ya tafi karatu kullum sai dai ya ci kayan jike-jike irin su complex, Golden Morn da dai sauransu. In ko yana sha'awar wani abun sai dai ya girka da kanshi. Bayan ta gama gyara mishi ɗakin, kicin ta nufa, farfesun hanta ta fara yi mishi don ta san yana matuƙar ƙaunar hakan. Shaf shaf ta yi ta gama, ta sami shi a kula ta aji. Da sauri sauri ta gama shiri ta sauko ƙasa. Hajiya ta tarar a falo, hakan yasa ta nufe ta, ta zama ta kusa da ita. Dan shafa kanta Hajiya ta tana cewa, "An jiddan Daddy mai ya hana ki bacci jiya?" Ta faɗa tana tsare ta da idanu. "Wallahi Hajiya an ɓata min rai ne shi yasa," ta faɗa tana ɗan kishin gida da cikin three seater inda take zaune. "To Allah ya kyauta, yanzu tashi ki je dining, ga abincin ki can ki je ki ci. Ki yi sauri dan ina son mu je asibiti in gano wannan yarinyar. Yawwa, wancan motar da na gani a parking lot ta wace ce?" Ta tambaye ta da alamar tuhuma. "To wannan ne fa ɗan gidan Momi Falmata, cikinta ne aka kai yarinyar asibiti," ta faɗa tana barin gurin. Sai bayan azahar ya tashi da wani irin matsanancin zazzaɓi sosai, karkarwa yake, ko tashi ya kasa, sai kiran sunan Ammi yake yi. Ammi ce ta turo ƙofar ɗakin don ganin ko ya tashi. Ganin halin da yake ciki ne ya tada mata hankali, gurin shi ta nufa da sauri tana cewa, "Bari na haɗa maka ruwan wanka kai kayi ko za ka ji sauƙi. Na jima an jima na jima yanzu har da zazzaɓi, na jima yanzu har da zazzaɓi. Ni fa wallahi bana son wannan ciwon naka da ba a yi gane mishi," ta faɗa tana shiga bathroom ɗin. Ruwa ta haɗa masa, ta zo ta taimaka mishi ya shiga bathroom ɗin. Fitowa ta ta fitar da shi. Fitowa ta ta bar shi don ya gabatar da wankan. Kicin ta nufa, kulolin da ta haɗa masa ta ɗauko ta nufi ɗakin shi da ita. Tana shiga yana fitowa, kaya ta fitar mishi marasa nauyi sakawa yana mai da numfarfashi. Farfesun hantar ta zuba mishi a plate sosai mai ya miyan shi ya tsinke, sai dai ya san ko ya ci amai zai yi. Matsowa ta tana lallaba shi amma ya ƙi ci fir, sai ma ya juyar da kanshi.
A yi mutum a ce ba zai ci abinci ba, so kake yi ka kashe kanka tun kwananka ba su ƙare ba? To maza maza ka karɓi abincin nan ka ci tun kafin ranka ya ɓaci. Jin faɗan da take yi ne yasa ya fara amsar abincin yana ci, sai ya mutsa fuska yake yi alamar kamar dai zuciyar shi na tashi. Sai da ya yi rabin plate ɗin ya ce ya ƙoshi. Kakkauran tea da ta haɗa ta miƙa mishi don kar ta yi faɗa ya karɓa. Ai bai kurɓi uku ba sai ji kake yi wu ya amayar da abincin da ya ci duka. Cikin damuwa da jin haushin takura masa da ta taimaka mishi ya gyara jikin shi, gyara gurin ta fes, sannan ta fita ɗakin ta shiga mayafi na ga ta ɗauko da key ɗin mota. Waje ta ɗakin shi ta shiga, fuska a ɗaure dan ma kar ya kawo mata wani wargi. Ta ce tashi su tafi asibiti. Ganin fuskar ta a ɗaure ne yasa ya miƙe babu musu ya tashi. Ganin yadda juwa take ɗaukar shi ne yasa ta taimaka mishi har ta kai shi mota. Ita ta ja motar da kanta zuwa asibitin su na Humaid Memorial Hospital. Tana gaba cin abincin Hajiya ta ce ta ɗauko basket yana kicin ta zo su tafi, amma ta je ɗakin ta kayan ta fitar mata ta kuma yi sauri. Da sauri ta je ta yi abin da Hajiyar ta umarce ta da shi. Fitowa suka yi, yar gangan ce take tukin motar a hankali a hankali take jan su har suka karasa asibitin. Suna fira sama sama ita da Hajiyar. Suna shiga aka yi kansu da sauri ganin Dr. Humaid. Taimakon gaggawa aka bashi. Bayan an gama dudduba shi ne aka ɗaura mishi drip. Bayan bayani suka yi wa Ammi akan yana sa abu da yawa a cikin ranshi, hakan yasa hawan jini yake gab da kama shi, sannan baya son yin bacci, shi yasa abin yake son yi mishi yawa. Magunguna aka ba su, shi kuwa tuni bacci ya awon gaba da shi. Wayar ta ce ta fara ringing, ɗauka ta tana murmushi. "Hajiya Hauwa, ya gida, ya aiki, ina yata?" Ta faɗa da shimfiɗaɗɗen murmushi kan fuskarta. "Wallahi alhamdulillah, mun zo asibiti ne, na ga kamar motar ku a nan parking space, ko ɗana ne ya zo da ita?" Ta faɗa tana murmushi. Ita kuwa gogar fata ce bata ce komai ba dan ta san ko da wa Hajiya take magana, kuma ta yi mata bayanin asibitin ko ta waye. "Wallahi mu ne, ɗanki na kawo, ba shi da lafiya, tunda muka koma gida yake amai da zazzaɓi da ciwon kai. Yanzu haka muna nan amenity room 3." "Asha, to mu ma ga muna a reception, bari mu ƙaraso mu duba shi," ta faɗa tana yanke wayar. A reception ɗin ne suka haɗu da mutumin ɗazun. Da sauri ya ɗau dukar da kanshi yana gaishe da Hajiya. Amsawa ta ita kuwa ko kallo bai ishe ta ba. Ɗakin da aka kwantar da shi suka nufa direct. Yar gangan ta yi ta yi Hajiya ta bar ta tafi gurin yarinyar, amma ta ke, hakan yasa dole ta fita ba dan tana so ba. Buɗe ƙofar su ne yayi daidai da farkawan shi baccin da yake yi. A hankali ya fara ware idanun shi kan ƙofa dan ita yake facing. Ware idanun shi ne yayi daidai da shigowar ta ɗakin. Tana shigowa idanun su ne ya sarkafe da na juna. Da sauri kowannen su ya gaggawar fitar da idon shi cikin na ɗan uwan shi. Da murna suka gaisa da juna kamar ba jiya suka rabu ba da juna ba. Ammi ce ta jawo hannun yar gangan kusa da ita tana rungumarta. Ita rungumar da ta yi tana gaishe ta a matuƙar mutunci, domin tana matuƙar ƙaunar Ammi, sannan kuma tana matuƙar girmama ta. Gaishe da Hajiya ya shi ma amsawa ta tana yi mashi ya jiki. Amsawa ya da sauƙi, ya gai ya gida, alhamdulillah, ta bashi amsa. Kansu Ammi tana cewa, "O'o, wannan uwa da ‘yarta ba sa gajiya ne da fira," ta faɗa tana kan murmushi. Ammi ma murmushi ta ita kuwa. "Ina kuwa za mu gaji da gaisawa," ta faɗa tana ƙara jawo ‘yar gangan ɗin a jikinta sai ka ce wata yarinya. Ita kuwa uwar son jikin bata ce komai ba, sai ƙara lilliƙewa Ammi take yi. "Jidda, ga yayanki ba shi da lafiya, ba za ki gaishe shi ba?" Kallon gurin da yake ta ganin ya juya musu baya ne yasa ta gallawa bayan harara kafin ciki ciki ta ce, "Ina yini, ya jiki?" Ciki ciki ta yi magana shi ma dan kawai dan ta ga Ammi ne kawai ta gaishe shi, dan wallahi ba za ta gaida shi, dan da ba Ammi wallahi ba za ta gaida shi ba. Shi ko jin muryar ta sai ya ji kamar an zuba mishi ruwan zafi a jiki, ko ansawa bai yi ba, yayi banza da su. Su kuwa su Ammi sai firar ai fira ce ta balle tsakanin su kamar ba a asibiti suke ba. Sai sanyin take yi wa Hajiya tana kallon ta ta share ta. Sai da suka gama firarsu kafin suka tafi gurin yarinyar gaba ɗaya har da Amin. Da za su tafi ne Ammi ta ce wa 'yar gangan, "Jiddati, yaushe za ki zo?" Ta faɗa tana ɗan shafa mata kai. "Ina nan zuwa Ammi," ta faɗa da muryar tata. "Ai so nake yi ki sa min rana," ta faɗa tana murmushi. "Ranar Friday insha Allah," ta faɗa tana dukar da kanta ƙasa. "To shikenan. Allah ya kai mu Friday ɗin, dan na san ina da babbar baƙuwa."
Faɗa murna fal a ranta. Ita kuwa Hajiya bata ce komai ba sai murmushin da ita take bin su da shi. A waje ma sai da suka yi fira kafin suka tafi. Yanzu ma 'yar gangan ɗin ce yake jan su. Suna tsakar tafiya wani shashasha mai mota ya shiga gaban su yana yi musu ta ƙararanci da mota a gaban su. A garin kauce mishi saura kaɗan su buge wani tsoho. Ai kuwa ranta ya ɓaci da irin wannan iskancin da yaran masu kuɗi suke yi. Hakan yasa ta ƙara speed ɗin motar. Aiko ta sha gaban shi. Wani irin mahaukacin birki ya ja, a hasale ya fito daga motar. Ita ma a hasale ta fito, tana zuwa ta kwashe shi ji kake tubus ya faɗi ƙasa. Har ba shi ta fara yi tana marin shi, sai da ta kumbura mishi fuska ta yi suntum kamin ta bar shi da ƙyar, dan ma Hajiya ta jawo ta sai ta koya mishi hankali. Shi kuwa babu abin da yake sai zagin ta, yana cewa, "Wallahi sai na ɗauki mataki. Ke ɗin yar uban waye da zaki zo ki duke ni dan na yi gudun yadda nake so a titi? Ko titin na ubanki ne?" Jin wannan zagin da ya mata ne yasa ta fisge da ƙarfi ta koma kan shi tana cewa, "Ni ce nan Jidda Usman, kuma yar gangan, kuma na duke ka, na duke ka ɗin, ka turo koma uban waye ya rama maka." Ta faɗa tana ƙara wanka mishi mari da yayi wani mugu da mari da yayi wani muguwar gigita shi. Mura ta koma ta shiga ta jasu da ƙarfi kuma cikin ɓacin rai sosai. Hajiya ta rufe ta da faɗa har suka je gida. Direct ɗakin ta ta shige, tana zuwa ta cire kayan da ke jikinta ta watsa ruwa, don ji take kamar ana watsa mata ruwan zafi. Tana fitowa ta zura kayanta da ta saba sawa, sai dai wannan daga gani sabo ne fil, dan a wata wardrobe na ga ta buɗe ta ɗauko. Lekawa ne sai na ga ashe ma wardrobe ɗin kalar kayan ce gaba ɗaya, tun daga sama har ƙasa su ne a wanke a goge kuma an linke. Bayan kwana 2 an sallamo Humaid daga asibiti, sun dawo gida sosai ya warke, ya yi garas kamar ba shi ba. Yau ce kuma ta kama Friday. Tun safe Ammi ta fita, sai yanzu ta dawo da kaya hannunta niki-niki. Taimaka mata yin yan aikin ta suka ta shigo da kayan ɗaki. Wow, gaskiya ɗakin ya tsaru sosai, komai na ciki pink and milk ne, har bangon da fentin, hatta da labulayen ɗakin. Bayan sun ajiye kayan ne suka fita. Wardrobe na ga ta buɗe wata leda daga cikin ledojin da suka shigo da ita. Naga ta buɗe wasu kayayyaki ne na alfarma, na ga ta fara fitowa da su daga cikin ledar. Jera su ta fara yi cikin wardrobe, don a haka har ta gama. Tsarin yadda ta jera kayan ma kawai abin kallo ne sosai. Ta ƙara gyara ɗakin, ta ƙara feffesa air freshener. Hon mota ta ji, da sauri ta ƙarasa rufe ɗakin ta fita, don ta san Humaid ne da abban shi suka dawo daga masallaci. Aiko tana karasowa tsakiyar falon suna shigowa. Rungume su ta yi dukkansu tana musu barka da dawowa. Sai kuma ta ce, "Yanzu dai ku je ku watsa ruwa ku canza kaya," ta faɗa tana murmushi. Su ma murmushin suka yi mata, kowa ya nufi ɗakin shi. Ita kuwa waya ta ɗauka, sai kuma na ga ta kara a kunnenta alamar kira ta. Sai da ta kusa tsinkewa tukunna ta ɗauka cikin muryar nan nata, "Hello Ami, ga fa muna shawo kwanar gidan," ta faɗa tana ɗan yamutsa fuska. "To shi kenan Jidda, sai kun ƙaraso ɗakin." Abu ta nufa don ta taimaka mishi, tana shiga ta ga har ya fito daga wanka. Taimaka mishi ta ya sa kaya suka fito falo. Daidai lokacin suka jiyo hon, da murna suka fito, da murna suka nufi ƙofar. Humaid ne ya fito shi ma daga ɗakin shi daidai lokacin kuma ta turo ƙofar falon. Jin ƙarar buɗe falon ya sa shi ɗan kallon ƙofar. Wani irin masifaffiyar faɗuwar gaba ya tsinci kan shi da ji daidai lokacin da ya ɗauke idanun shi kan face ɗinta. Wani shi'umar murmushi yayi dan ya san zai fanshi haushin shi taskanta, dama har yanzu abin na cikin ran shi. Ita kuwa bata ma san yana yi ba, dan hankalinta yana kansu Ammi da Abu da suke mata barka da zuwa. Rungume ta Ammi tai tana murmushi, ita ma murmushin ta. "Wow, yau ce ina ga rana ta farko da na taba ganin ta yi murmushi. Ai kusan sumewa ne ganin kyan da murmushin yake yi mata. Ni ko na ce ko dan murmushin yana matuƙar yi mata kyau ne yasa ba ta yi." Shigowa da ita suka har kan kujera Ammi ta kai da ta zaunar da ita tana ƙara yi mata sannu da hanya. Yadda muke ji da ita kaɗan ya ci a ce ka gane irin ƙaunar da take yi mata. Ko dan ba ta da ɗiya mace ne, namijin ma da ɗaya Allah ya bata, shi yasa take matuƙar son 'yar aminiyar tata. Tun da ya kalle ta sau ɗaya bai sake kallon ta ba, sai da Ammi ta ce, "Son gafa ƙanwarka baka yi mata magana ba." Da ƙyar ya fisgo kalmar, "Sannu da sannu, ya gida, ina Hajiya?" Ita ma sai da ta yi magana tukunna ta san da zaman shi. Sai da ta yi magana, sai da Hajiya ta yi magana, sai da Ammi ta yi magana tukunna ta san da zaman shi a cikin falon, don ita ba ma ta gan shi ba. Amsawa ta yi da lafiya kawai. Gaishe da su Ammi ta ƙara yi, suka amsa mata, suka yi da matuƙar tsananin kulawa.
Ammi ce ta ce, "To yanzu ku tashi mu je mu ci abinci, kun ga lokaci na ƙurewa." Ai tun kafin Ammi ta ƙarasa maganar gogon ya tashi ya nufi dining ɗin. Dukkan su tashi suka yi suka bi bayan shi. Ammi ce ta jawo kujerar zama. Zama kowa ya Ammi ce ta fara serving ɗinsu, kowa abin da yake so aka zuba mishi. Ita dai 'yar gangan farfesun hanta ta ce a zuba mata don tana matuƙar son shi. Ganin ta ce a zuba mata farfesu ya sa Humaid fasa ci, ya ce a zuba mishi sakwara. Aiko kowa aka zuba mishi abin da yake so. Tsit kake jin gurin, sai karar spoon kake ji, duk sun natsu. Shi kuwa Humaid ganin suna facing ɗin juna ne yasa ya shirya mata wata mugunta. Ba zato ba tsammani ta ji ya take mata 'yan yatsun kafa da mugun ƙarfi har sai da ta furta "Ash" can cikin maƙoshi, bata bari ta fito fili ba. Butsutsukawa yake yi da tsananin mugunta. Ganin abin nashi ba na ƙare ba ne yasa ta ɗaga ƙafarta ta buga mishi kan tashi kafar. Aiko ta same shi daidai kan jijiyar kafa, da ɗan sauti ya furta "Ash". Kallon shi duka su Ammi suka suna tambayar mai ke faruwa. Dan cigaba fuska yayi, shi kuma ya ce, "Ba komai, kawai jin daɗi ne zai sa ka faɗi hakan," cewar Abu. Shi dai bai ƙara cewa komai ba. Ita kuwa janye kafafunta ta yi. A haka aka ringa cin abincin. A zuciyar Ammi da Abu daɗi ne ya cika su, suna jin kamar a dawwama a haka.